Wannan dai kamfanin nasa, shi managing director da 'ya'yan wannan su ne masu kamfanin. Saboda haka su ne dai masu wannan ginin five star hotel ɗin, su ne a kai. Kana kujerar gwamnati, ana turo maka, kai ne mai ba da approval, kai kake ba kanka. Sunan kamfanin Lamash. Ku je ku bincika wanda suke da abubuwa, a bincika da Corporate Affairs Commission, yana nan a Google. Lamash shi suka ba, kuma shi ne dai na sirikin gwamna, kuma shi ne na managing director na KNUPDA. Ina son tambaye ku a matsayinku na iyaye, mu bar musu wannan guri ko mu kwato a al'umma? Hajj Camp, kamar yadda ya faɗa, gidaje 130 ne, ƙananan gidaje wanda alhazai suke zuwa daga arewa su kwana kafin jirage su zo su ɗauke su, ko kuma in sun sauka suna jiran kayansu su zo. Gidaje 130 da masallacin Juma'a da Islamiyya da banɗakuna 75 da kotu da ƙaramin outpost na police. Dare ɗaya, ku je Hajj Camp. Ina roƙon shugabanni su tura wakilci. Akwai shugabanni na wannan guri na 'yan kasuwar Hajj Camp, don Allah a dinga bincike. Aka zo dare ɗaya za a tashe su, suka roƙi a ba su sati 2. Aka ce katafila ta shiga gurin kawai, in mutum ya kwashe ya kwashe, in bai kwashe ba a baje da kayansa. 'Yan kasuwar gurin suka kai ƙara, har yanzu akwai court case kamar yadda na kai ta Daula. Aka tashe su, aka kore su, dattijai da yawa sun mutu. Ku je ku bincika. Aka yi layout, aka sayarwa jama'a. Mun je ana jibi za a fara tashi, ba ruwa ba wuta, wannan rumfunan duk sun yi blowing. So da haka da Allah ya sa ruwa ya sauko a wannan lokaci da alhazai suke ciki, shikenan ba ban ɗakuna. A wannan kwana ukun kafin su zo, cikin ikon Allah muka gyara rufin nan, muka yi rijiyoyi guda biyu, muka sa tankuna, muka sa masu sa mana fitilu a kan titi, suka zo suka sa aka haskake gurin. Shine fa ake amfani da shi zuwa yau. Mu bar su. Masallacin Idi kun fi ni sani, da yawa dattijan kwanan tun kan a haife mu da yawa sun sani. A al'adance ma kawai kakanninmu, iyayenmu, sarakuna ba inda suka sani sai wannan guri. Duk hakimai a wancan lokaci sai sun zo wa sarki, ɗunguma ake yi a tafi a ƙasa. Guri ne mai matuƙar tarihi mu a yanda muka sani. Haka mu ma iyayenmu suka taso suka yi, haka mu ma muka taso tun ana riƙe hannunmu, in mun gaji da tafiya a ɗauke mu a saba a nan. Muka san wannan guri. Saboda haka duk abin da ka sani mai kima, mai martaba, to har girman ka tsufanka wannan martaba tana nan. Ba na manta a wannan lokaci akwai gidan kakannina a Yakasai, akwai gidan kakannina a Ciranci. Idan mun zo nan a ƙafa muka to muka zo daidai gidan sarkin Kano. Wannan ba abin nan ɗin da aka yi wanda za ka tsallaka katanga 'yar gajeriya daidai prison, in ka zo tana na har yanzu, za ka tsallaka ka wuce filin gidan sarki, in za ka wuce Ɗiso ko unguwanmu sai ka sake tsallaka, duk yana nan. Idan mun zo nan ko kuma muna gida, Muka ji jiniyar sarki zai wuce. Dan slippers ɗinmu kowa makale shi yake a haka, a nan yake makale shi. Ba za mu iya taka nan da nan ba sai sarki ya wuce. Haka slippers nan ba za mu taɓa wuce gidan sarki da shi ba har sai mun shiga gidanmu. To haka muka taso. Ga shehun malami, ko ba komi dangantakar kakanninmu da iyayensu da yawa ba sani ba, kuma har yanzu majabakinsa dan uwana ne. Har yanzu majabaki shekaru 50 kenan da Allah ya ji rai Maulana mahaifinsu ya rasu, aka ɗora shi a kai. Ɗaya daga cikin kakannina shine majabakin mahaifinsa. Girma ya zo masa, ciwo ya zo, aka naɗa ɗan uwana. Tun da aka fara fiye da shekara 50 suke yi tare. To kowa ya san wannan al'ada. Yau masallacin Idi a ce an zo an gine shi hawa uku. Ko lokacin da aka yi Boko Haram, mu muka je muka siyo gilas maganin bullet muka saka a gurin. Akwai gine-gine can nesa, hawa ɗaya ne ma. Security suka ba da shawara waɗancan gidajen za a iya danno bindiga bayan Allah, liman, sarakuna, ku malamai, mu muna zaune a zuwa ɗirki a kashe mutane. Muka je muka nemo bullet proof glass muka sa, shine har yanzu yana nan.